Jama'u jama'u daban-daban, sai ya zaɓe ni, ni ne in aka ɗauka ɗaya da ɗaya annabi ya fi kowane halitta a duniya. Ɗaya da ɗaya kowane mutum annabi ya fi kowane mutum. Ai idan muka duba kissa na tsaga ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallam, shi annabi tun da mace take haihuwa a duniya ba a taɓa haihuwa irin mace ba taɓa haihuwa irinsa ba. Mace da ta haifi mutum ɗa namiji ko mace ko ƴan biyu ko ƴan uku, kai ƴan uku ƴan ila ma sha Allahu ma, mace ba ta taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ciki mace ta ɗauki ciki ba a taɓa ciki irin na manzon Allah ba. A haifi ciki abin da ke ciki ba a taɓa haihuwar irin manzon Allah ba. Ya zo a cikin ruwaya lokacin da wato ƙabilan Banu Sa'ad ibn Bakr, wato ƙabilan su Nana Halima kenan, suka shigo garin Makka neman masu shayarwa. Su mutanen Makka suna da waɗansu al'adu, shi ne idan aka haifar mu mutum ɗa sai ya nemi wanda zai ba raino a cikin mutanen ƙauye mata. To kuma al'adarsu ba sa so su ba wacce take mai reno talaka. Su ma masu zuwa neman rainon ba sa so su ɗauki wadda iyayen shi talaka ne. Ba an daidai kenan ba? To shi kenan a wannan lokaci sai an haifi manzon Allah. Manzon Allah da aka haife shi an ce mata guda takwas suka raine shi. Na farko akwai Nana Amina mahaifiyarsa, ita ta fara haifan shi. Na biyu bayan Nana Amina sai Suwaibatu jariyatu Abi Lahabin, ita ta raine shi, wacce ta je taima Abu Lahabin bushara da an haifi manzon Allah, ya ce ki je na iya taki domin Allah da wannan bushara da kike yi. Ita ce ta biyu. Daga nan sai Haulatu bintul Munziri, daga nan sai Ummu Aimana Baraka. Wato wannan Ummu Aimana gado ne na manzon Allah da wajen mahaifinsa Abdullahi, tana cikin abin da manzon Allah ya gada. Mun samu huɗu ko? Daga nan sai wata mata ana ce mata Sa'adiyya, amma ba wannan Halimatu Sa'adiyya wacce take daga Banu Sa'adiyya wato binta Abi Zu'aibin ba, ba wacce take daga Banu Sa'ad ibn Bakr ba, sai wata Sa'adiyya. Daga nan kuma sai ita waɗansu mata guda uku ana ce musu kowace su Atika Atika, sai kuma wacce take ita wannan Halimatu Sa'adiyya din. To manzon Allah ya fi zama a wajen wannan Halimatu Sa'adiyya fiye da wajen dukkan matan da suka raine shi. Ana fahimta? To shi manzon Allah lokacin da ƙabilun Banu Sa'ad ibn Bakr suke fitowa neman abin da za su raina a wancan lokaci, ina so mu gane cewa manzon Allah ba a taɓa yin mutum irin shi ba, ba a taɓa ciki irin sa ba, ba a taɓa yi wa irin sa ba. Ai shi ne Hassanu da Sabit wato yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa famisluka lam tara qattu ayni, famisluka lam talid an-nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Allah ya yi ka irin ka ban taɓa ganin matar da ta haifa a duniya ba. Wata mata ba taɓa haifar irin ka ba, ban taɓa ganin irin ka ba. Kuma an yi ka, yalla ya yi ka ba wani aibi tare da kai, sai ka ce kai ka ce ma Allah ga yadda zai yi ka. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sayyidina Abu Huraira ya ce wata rana manzon Allah ya fito daidai daren wata 14 ga wata, sai na kalli annabi da kyau, na fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun zo an nuna musu manzon Allah amma sun ki ɗauka, suka wuce abinsu. Ita ma na Halima ta zo an bata shi ta ki ɗauka, tun da dama ba ta da komi, ta ce ba za ta ɗauka ba. Sai ta ce gaskiyar magana mun ki ɗaukan shi ne don muna ɗaukan yara ne da fatan iyayensu za su ba mu wani abu mu ƙara guzuri. To kuma sun fito gida a wannan shekarar, cikin shekarar fari mai tsananin fari, ana tsananin wahala. Ita kuma ta fito tana kan jaki, kuma jakan mata mace ba ma namiji ba. Sai wani tsohuwar raƙumi, sai wata tsohuwar raƙuma, raƙuman kuma koyaya kai da ita ba ta duk da kafarta, koyaya kai da raƙuman ba za ka samu ko ɗigon nono ba. Ana wannan hali duk matan da suka fito daga cikin Banu Sa'ad ibn Bakr sun samu yaron da za su raina, suka gama aka yi alƙawari za a koma gobe da sassafe za a bar gari.
Ana wannan hali sai ita na Halimatu Sadiya, dama da za ta zo, ta zo tare da mijinta, ana ce masa Alharis ibn Abdul Uzza. Haris ibn Abdul Uzza ta zo da shi, sai ta ce, mai gida, ina da shawara. Sai ya ce, menene shawaranki? Ta ce, da mu koma gida ba mu da yaro ana mana dariya, gara in je in ɗauki marayan can mu yi daidai, ban da shi, shi ma bai da shi, mu je mu ƙarata. Sai ce, to haka ya fi mana bisa mu koma gida ana dariya. Allah ya ƙara ma Imamin Busiri yarda, Allah ya ƙara masa rahama. Sai yake cewa wanda da fi radaihi mu'jizatu laysa fiha anil uyun hafa'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u iz abathu liyutbihi murdi'atu qulna ma fil yatimi anna ghina'u fa'atathu min ali sa'din fatatu قد أبتها لفقرها الرضعاء أرضعته لبانها فسقتها وبنيها ألبانه الرشاء أصبحت شوانا عجافا وأمست ما بها شائل ولا أدفاء يا لها منة لقد ضعف الأجر عليها من جنسها وجزاء وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. Ta zo ta ɗauki manzon Allah, da ta ɗauki manzon Allah da daddare ne za su bar garin Madina Makka da safe. Da ta zo da shi tare da abin yaro da take raino, ta ce kullum da daddare bayan mun gama yawon neman jarirai, idan mun dawo ba ma iya bacci, ga wanda neman yaro ga kuma jaririn da muka zo da shi hana mu bacci. Wai da yasa yaro yake hana su bacci? Saboda nonon ta ba nono a ciki, raƙumin su kuma ba nonon da za a tasa a ba yaron sai kuka. A daren da ta je ta ɗauko manzon Allah ta zo da shi, ta dawo da shi, sai ta shiga cikin ɗakinta, wato ɗakin shine kamar dan bukka nata,